Assalamu alaikum jama'a. A waɗannan buhunan da kuke gani ba buhuna ba ne, ɓarayin mutane ne aka kamo, a 'ya'yan jama'a ne a cikinsu, an sato su da 'yan shekara 15, 'yan shekara 13, 10, 8, duk ga su nan ƙanana da za a kai su a yanka su, a yanke harshenan su, a kai wa 'yan siyasa kawunan da sauransu a yi tsafi da su. A gashi nan, gashi nan sauran a yi farfesu a ci. Yadda ake cin naman mutane ba imani. Yanzu yanzu nan za a buɗe ku kalla, ku zuba ido ku gani. A don samun irin wannan rahotanni, a za ku nemi tashar Kama Gata TV. Wannan tasha, ku danna mana alamun ƙararrawa, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don samun irin wannan sako. Gashi nan yana kuncewa, yana kuncewa. A buhunan mutum ne fa a ciki, mutum ne da ransa, da ransa ake kamo su, ba ma a kashe su daga can, sai da a kamo su da ransa, sannan sai a je a yanka. A an sa masa magani, ba sa iya magana, ba sa iya magana, yara ƙanana ga su nan da sun ɗan baɗa maka hoda ko sun ɗan maka wani abu, shikenan kawai, sai dai ka yi shiru kawai. Yaro da an saka abu sai a ɗaure, za ga kamar kunshin kaya ne. Gashi nan an kunce, gashi nan wannan jariri ne ma, jariri ne wannan ƙarami ma, gashi nan wannan jariri ne. Kaga to subhanallahi. Ubangiji Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka ba mu ikon a kaucewa haram, ka tsaye da mu akan tafarkin gaskiya. Idan Allah ku duba, gashi nan za a kunce wannan ɗaya buhun ma, gashi nan. Allah ka tsare mana imanin mu, ya Allah ka tsare imanin mu. To inna lillahi. Gashi nan, to gashi nan ana kuncewa. Gashi nan wannan ma yaro ne a ciki, babban ba yaro da ɗan girman sa ma, gashi nan. Inna lillahi. A danna subscribe don samun irin wannan rahotanni a wannan tasha tamu Kama Gata TV. Nan guda biyu ne ma, yara biyu aka haɗa aka makuro su, ga su nan, ga su nan. Shi yasa ake cewa wani arzikin ku kalle shi kawai, gashi nan, ba a san ta yadda aka yi aka same shi ba. Eh, shi yasa ka tsaya ka nemi halak ɗinka mutum, kar kai kwaɗayin wani kuɗin. Yau da Allah gashi nan. Ubangiji Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka sa mu cika da imani. Gashi nan, gashi nan kuna kalla, yaro zai faɗi ya kasa matsayuwa, gashi nan yana tangaɗi saboda yunwa da wahala a ɗauko shi a cikin buhu. Bai ƙarasa da su ba, sun fi so su kai da ransu, sai a ji daɗin tsafi, a ji daɗin yin al'amuran, a yanka sa, a sha jini, a sha romo. Eh, kuna kallo fa da Allah ku duba ku ga rashin imani irin wannan. Eh, gashi nan ai hukumar 'yan sanda da soja su suka kama waɗannan aika-aika. Da haka a danna mana subscribe don neman ƙarin bayani.